An ɗaura auren Bashir Mai Shadda da Mira Shu'aib. Ashe Mai Bakin Kiss tuban muzuru ta yi a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa duk inda ka karaɗe a shafukan sada zumunta za ka ci karo da fayafayen hotuna da kuma bidiyoyi na Bashir Mai Shadda, yadda aka gudanar da aurensa, ko kuma dai in ce yadda aka gudanar da dinan aurensa a jiya da daddare, kawo yau da safe har kawo da rana zuwa yanzu ma da daddare. To a halin yanzu fa wa'annan fayafayen bidiyoyi sun karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango manya-manyan jaruman Kannywood irin su Ali Nuhu, Umar M. Sharif, Nazifi Asnanic da dai sauransu. Inda suka ziyarci wannan aure na Bashir Mai Shadda da Mira Shu'aib. Duk wanda bai san waye Mira Shu'aib ba, fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood ce wadda ta yi fice a shirin fim ɗin Gidan Badamasi, inda a halin yanzu an fi saninta da Julaidiya. To amma a halin yanzu asalin sunanta shine Mira Shu'aib. To a halin yanzu fa wannan aure ya ba kowa mamaki, inda suka yi silent love. A halin yanzu fa an riga da an ɗaura aure. Sannan za ku ga yadda Mai Bakin Kiss ta yi tuban muzuru, inda a halin yanzu fa daga baya ta nuna fa ta shiryu. To amma a halin yanzu ta ƙara fitowa da sabon salo, inda ta ɗuɗɗura mutane ashar, sannan kuma ta yi wa mutane wankin babban bargo. Amma fa ita ta ce tana kan bakarta na ita fa ta riga da ta tuba, amma akwai waɗanda suka taɓo ta ne shi yasa ta fito ta yi wannan abu. Masu sauraron mu, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Da zuwa wannan walima, za mu ce ko liyafa ta aure mai albarka na ɗaya daga cikin abokan sana'armu kuma ƙannanmu a wannan masana'anta ta Kano, wato Alhaji Sheshe.
Dan kula, dan kula, kaka samu dan kula.
Zan Dai da rashin faɗa a kan shi angon. Angon dai mutum ne wadda ya daɗe, da yawa daga cikin ma'anan mun san shi. Mun yi mu'amala da shi na tsawon shekaru. Mutum ne wanda ke da kyakkyawar alaƙa da mutane, mutum ne wadda daga ganin irin taron da aka yi a gurin nan da mutanen da suka halara daga cikin masana'antar har zuwa waje da kuma 'yan uwa da abokan arziki, 'yan unguwa da makamantansu, za mu ba shi shaida cewa mutum ne wanda ke da kyakkyawar alaƙa da mutane. Ita kuma amarya ban san ta ba, amma akwai wani abin sha'awa da na gani game da ita. Na ga cewa hafiza ce, mahaddaciya Alkur'ani ne. Kaga wannan yana nuni da cewa an ɗora ƙwarya a gurbinta.
A rayuwar nan tawa, a yadda na fuskanci mutane, a duk lokacin da ka fito ka nuna cewar kai kana tsoron Allah ko kuma ka tuba izuwa ga Allah, to sai su ga kamar kana nufin ma ka tuba izuwa gare su ne. Duk duniya babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma babu wani abun tsoro da aka nuna mana tun muna yara. Malamai suka nuna mana, suka ce mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron bakin mutane, mu ji tsoron iyayenmu, mu bi iyayenmu, mu ma sai 'ya'yanmu su bi mu. Amma yadda na fuskanci duniyan nan, mutanen gari su idan suka ganka kana abu, maimakon su yi ma addu'a a yayin da kace ka daina, a'a, a lokacin ne za a fito ana tsine maka. Ni na rasa wannan abun namu na mutanen arewa. Na rantse da girman manzon Allah, banda ni musulma ce, iyayena musulmi, gaba da baya na musulunci ne ya haife ni, ko da sai in ce to ni mutanen mu musulmi wasu daga cikin mamaki suke bani. A yayin da duk ka fito kana wani abu wanda bai dace ba, ka nuna ka tuba, sai su nuna cewar kai kafirta kama suke neman su yi. To wai ku dan Allah dan Annaba, akwai inda ya zo a hadisi ko a Qur'ani ya ce wai mutum yana abu ya tuba Allah bai yafe masa ba, ko kuma ku ba ku yafe mai ba? Allah ya ce mutum yana da damar da zai ce yana bin ka wani alhakinsa ko kuma haƙƙinsa. Ni na kan ganin cewar duk abin da zaka yi, in dai abin da ya saba doka ce ta musulunci, Allah ka yi, kuma in ka ce Allah ka yafe mani, shi maji roƙon bayansa ne. Wallahi mutane ba daban cewar ba ku isa ku faɗa abu Allah ya yi shi ba, ko da kun jawo mutum masifar da ba zai taɓa mantawa da ita ba. To don haka Allah, alhamdulillah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi kaɗai nake jin tsoro kaf TikTok, babu wani ɗan adam da nake jin tsoro fiye da Allah, saboda ai Allah kaɗai ne abin tsoro. Ai mutum ba abin tsoro ba ne ba, Ubangiji ne abin tsoro. Yauwa, kuma shine wanda za mu bautawa muke kuma jin tsoronsa. Amma ni bana tsoron ɗan adam, wallahi Allah nake jin tsoro. Kuma wallahi mutanenmu daga ciki musulmanmu ne fa, amma suna wani abin wanda kwata-kwata baya cikin ka'idar musulunci. A yayin da ka ce Allah na tuba, astaghfirullah, shi Ubangiji shi zai yafe mai, amma ba mutane ba. Saboda mutum mai kai mai ai ko me ya kai da Allah ne. Ni fa da alaifi na ban taba zina ba, a taba kawo bidiyo na tsirara ba, inda shi ma haɗu da ku a comment section. Yauwa, Allah alhamdulillah ko a nan. Kuma ni na san cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Ubangiji, kuma babu abin tsoro, babu wani abin jin tsoro sai Allah, sai Ubangiji. To don haka in na yi sabo, Allah ka yafe mu. A iya wannan maganan ma da nai. Sannan abu na biyu, ina mata masu buƙatar maganin nono ko maganin duwawu ko maganin matsi? Yauwa, ga lamba ta nan akan akawun, ku zo ku ɗauka ku yi magana a WhatsApp. Yanzu na daina girgiza, na tuba, na koma ga Allah, shi yasa yanzu ba za ku gani muku komai ba. Amma in kina buƙatar magani, lambar da nake WhatsApp duka ta lallace, ga sabuwa nan, ki ɗauka ki mun magana. Amma dan Allah mazan nan ku daina mun magana, dan bana sauraron maza, saboda wallahi da yawa ba abu za su siya ba, sai dai su tura ma sticker ta banza. Yauwa, ai Allah ne kaɗai abin tsoro ba mutum ba. Sannan kun ga wannan maganin, yadda wannan maganin robar take doguwa rinkime miya, haka kirjinki zai in kika sha, haka duwawunki zai yi, kugunki, yauwa, haka tumbinki zai matse. Duk mai so ga lamba ta nan akan account, ka zo ka ɗauka kai magana a WhatsApp. Aure martaba darajoji mai ƙarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya, sun yarda da kansu, soyayya ita ce silar aure.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu gaskiya ta fito kan auren da ake ta raɗe-raɗi na Bashir Mai Shadda da Mira Shu'aib. Inda a halin yanzu fa ƙarya ce, duk wanda ya ce muku an yi wannan aure tsakanin Bashir Mai Shadda da kuma Mira Shu'aib, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood wadda aka fi sani da Junaidiya a cikin shirin fim ɗin Gidan Badamasi. To a halin yanzu fa duk wannan cece-kuce ne da ake ta yi na masana'antar TikTok, Facebook da Instagram da dai sauransu. Duk a halin yanzu fa wannan abu duk keta ne, ƙarya ne. Sannan kun ga yadda mai bakin kiss ta fito, inda ta yi tuban muzuru, ta yi amai ta lashe, inda a halin yanzu fa take cewa wallahi ita wannan tuba da ta yi fa kawai ta yi ne saboda Allah. To amma ta lura akwai wasu mutanen wanda suke ganin dan ta tuba fa za a iya taka ta a mata abin da mutane suke so, ko kuma dai mutum zai yi mata abin da kowa ya ga dama. To a halin yanzu fa ita ta ce wallahi ba wani shege. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku Ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.